Mun gama.
Tau.
Mun shiga ruwan mun hito.
Tau.
Kuma mun hito tas. Kuma da ƙwarjini.
Tau.
Ka gane? Da ƙarfin gwiwa. Da roƙon Allah.
Haka.
Abin da sa na ce maka haka.
Ina sauraren ka.
Tun da Kaura ya hau gwamna yau shekara kusan 3 da suka wuce. Ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shirin na Me Muke Ciki. Shirin da kafar talabijin ta Skylight Media 101 da ke da headquarter ta a ƙwaryar birnin Kebbi take kawo muku daidai lokaci irin wannan. To a yau muna cikin ababe da dama waɗanda ya kamata mu tattauna a kansu. Na aika takardar gayyata kuma an amsa min gayyata, inda cikin ikon Ubangiji na sake saduwa da mai baiwa gwamnan jiha shawara game da harkokin sadarwa da kuma tsare-tsare, wato Alhaji Abdullahi Idris Zuru, Sadaukin Zuru. Sadauki, barka da shigowa.
Alhaji Kalgo, ina farin ciki.
Na fi ka farin ciki da ka amshi gayyata.
Na anshi gayyata.
Haka.
Saboda Skylight ta amfana.
Haka.
Gwamnatin jihar Kebbi.
Haka.
Sannan gwamnan jihar Kebbi, Dr. Comrade Nasiru Idris Gwandu, ya shaida.
Haka. To, masha Allah. Mun shiga cikin abubuwa da dama 'yan kwanukan da suka shuɗe. Sannan akwai waɗanda kuma za mu shiga gaba suke ta gare mu da yadda mai duka. To amma ina so in fara da kai. Ainihin akwai bukin da ake gudanarwa duk shekara. Na wannan shekarar sai ya fi na kowane, inda aka ɗaura aure na ma'aurata 300 a ranar Litinin da na gabata. Buki ya buki, an gudanar da abubuwa. Shin ƙaƙa lamarin ya kasance?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki ya ban wannan dama.
Haka.
Kuma ya baka hangen nesa kai kanka da basirar zaƙulo abubuwan nan da za mu taimaka. Na farko, da bukin da muke ce ma auren gata.
Auren gata.
Masha Allah. Eh, kamar da kace auren gata, wanga shi ne karo na uku da mai ɗakin gwamnan jiha, wato Dr. Nafisa Nasiru Kauran Gwandu, take gudanarwa.
Haka.
Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ka fahimta, na bana sai ya zo kusan ba kusan ba kasance ya yi ina da ya samu bambanci ga na baya da aka yi.
Bambanci kuma mai faɗi.
Bambanci mai yawa. Idan za mu yi waiwaye, na baya kamar yadda aka saba, ango da amarya, musamman dai amarya, ana mata kayan ɗaki.
Haka. Haka.
Gado, katifa, zannuwan gado, labulai, kujeri, kai da duk abin da ake yi ma amarya ko ɗiyar wace ce.
Duk abin da ya kamata a yi.
Yawwa, ana yi masu.
An gudanar da shi.
An tanadar ma amarya.
Amarya.
Ango an tanadar mashi tuwahi.
Haka.
Sannan daga ƙarshe, bugu da ƙari, an dunƙule sadakin amarya laƙadan aka bata.
Haka. Abin da Bature ka ce ma cash down.
Cash down. Aka dunƙule an ka bata. To kaga shi kowane shekara ana haka. Amma bambancin da aka samu, kayan dai duk yawansu guda.
Ciao.
Mutanen da aka daura ma aure na mutane 300, mata 300, maza 300, haka suke. Haka kuma aka yi.
Haka.
Amma ƙari da aka samu da bambanci da kuma sake fahimtar alfanu wannan auren sun bayyana a wannan na uku.
Haka, kamar ƙaƙa?
Yawwa, Kaga na ɗaya, duk waɗanda aka ɗauko, akalla kowace local government an samu tsakanin ma'aurata 10 zuwa 12 da aka tantance su, aka bi ka'idodi na zaɓen su, aka yi gwaje-gwajen da suka wajaba, aka zo aka tara su a ƙananan hukumominsu, aka yi mai ake cewa, huɗubar ga ɗan aure. Eh.
Haka.
Faɗa min me ake ce mata.
Eh, huɗuba take.
Eh, a'a, tana da wani suna. Aka yi jamuje ɗan kargo.
Mu je dai.
To, a ɗauke ta kan huɗuba.
Huɗuba, eh, aka yi huɗuba.
Yawwa. Ka gane? Sai aka kwashi kayan nan na amaren nan daga hedikwata ta Birnin Kebbi, aka kai ƙananan hukumomi, aka raba mu amare da angwaye. Wasu ma har aka je har ɗakuna aka shirya musu.
Aka shirya.
Illa abin da ya kawo su Birnin Kebbi, a zo a shaida, a kuma taya su murna. To kaga bambanci na ɗaya kenan. Bambanci na biyu, sai Allah ya buɗe. Ita dai matar gwamna tun kamin a zo ta gayyato matan gwamnoni, 'yan uwa da abokan arziki.
Su ma sun hallara.
Aka ce su zo. Mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda shi ne jagoran wannan bukin, Dr. Nafisa ita ta assasa shi. Gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi ya ba da goyon baya don cimma nasara. Ko ba gane ba?
Na gane.
Shi ma ya gayyato nashi abokanai. A bana haɗiye shugaban ƙasa an gayyato ta kuma ta zo.
Ta zo ta albarkaci buki.
Ta albarkaci wannan buki. Kaga wani bambanci da na baya kenan.
Kwarai ƙwarai.
So bambanci muhimmi shine na ɗaya, a wannan hili, bayan wannan abubuwa da na ce maka an ba amarya da ango, akwai ɗaiɗaiku mutane, 'yan jiha da ƙungiyoyi waɗanda suka ba da kyautar kuɗaɗe. A ce ango da amarya, ka ji wani ya ce duk angwayen da amarya na ba kowa 20,000, ga su ƙasa. Wani ya ce ya ba da 50,000 50,000. Ka gane?
Kwarai.
Ga su ƙasa. Wannan kenan. Sannan akwai wasu ɗaiɗaiku su kuma sai su ce ango da amarya na ƙaramar hukuma ta na ba su naira 20,000 20,000 ko 30,000 30,000, ko kuma a turamen zannuwa da riguna ma angwaye. Haka dai kyaututtuka suka dinga shiga.
Suka dinga shigowa.
Kaga an samu ci gaba. Sannan akwai masu wanda suka ba da abinci.
Su kuma.
Suka ba da gudunmawar abinci ga wayannan angwaye da amarya. Haka ne. Sannan an kira malamai daga ko'ina a ƙasar nan don su zo su shaida kuma su yi ma ma'aurata huɗuba. Ka gane? Abin da nake so in gaya maka wanda aka yi a ƙananan hukumomi da aka yi ga siga.
Na siga ɗin.
Masha Allah. To kaga siga daban take da huɗuba. To wurin taro nan aka yi huɗuba. Wajen haɗa aure a can ƙananan hukumomi aka yi tsiga. Malaman nan sun yi jawabai na ilimi, irin su Profesa Aminu Daurawa, irin su Profesa Dan Masanin Sokoto, wa ake ce mashi?
Malam Mansur ko kuwa?
Mansur Sokoto, Profesa Mansur Sokoto. Ka gane? Irin su nan gida akwai Sheikh Abdulrahman Isa Jega, akwai sarkin malaman Gwandu. Ka gane? Duk da sun zo su kowane su ya huɗu ba. Muhimmancin auren da kuma ladar da ke ga waɗanda suka asasa shi. To kaga in ka dubi auren yana da ɓangare uku na ƙaruwa da aka yi. Kaga dai ɓangaren addinin Musulunci an samu ƙaruwa.
A ɓangaren tattalin arziki, ma'aurata sun samu kuɗi na jan jari ko na kafa jari. Na mamance ce maka akwai da suka ba da kekunan ɗinki da sauran kayan kasuwanci Na sana'o'i.
sana'o'i.
Kaga tattalin arziki ya shigo ciki. Sannan na uku kuma an kawo yadda da kuma lada, kamar yadda ce, ga waɗanda suka asasa shi. Sannan 'yan siyasa waɗanda su ne kice muka ɗaiɗaiku, su ma sun ka samu dama, sun ka yi abin da ya kamata ma ma'aurata, ko na gaba ɗai ko jami'i ko kuma na ƙananan hukumomin su.
To Sadoki, akwai wani abu, hanzari ba gudu ba. Hausawa suka ce yaƙin ruwa in ya tarar da sakaina, mu je zuwa. Bi ma'ana, ainihin mutanen nan da aka yi wa aure, shin an tantance ko wani yana da sana'ar da za shi riƙa ya ci gaba da gudanar da zaman rayuwa ta da mai ɗaki ne?
Eh, ai ɗaya daga cikin abubuwan da makasudi na da ita Dr. Nafisa ta fito ta fahimta, kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya goya mata baya, ai ire-iren su ba su iya ma auren, balantana wai sana'a. Ba sai kana da sana'a.
To yanzu
Ina zuwa. Ai kun kana da sana'a, ka gane, lokacin zaka tattara wani abubuwa ka samu kai aure. To da baka samu sana'a ba, an ce maka ga mata ka zo kai aure, an ɗauke masa sadaki, an ɗauke mata kayan abin nan, ka gane? So kaga irin gudunmawa, in dai kai ba batal ba ne, in kuma za ka yi imani Yawwa, in shi ba kai ba, ba kai Kalgo ba, shi dai ango.
In dai shi ba batal ba. Shi angon.
Ka gane? Sadakin ga 250,000 aka ba mata. Sannan mun kiyasta gudunmawar da ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi suka bayar, idan ka game su, aƙalla ba a ƙarsar ba, kowace amarya za ta tashi da tsakanin naira 350,000 zuwa 400,000.
Naka shike.
Na za ta da su. Kaga in akwai fahimta, in akwai yadda tsakanin juna, kuma shi Ta kawo haka.
tsakanin juna, wadda ita ta kawo haka.
To gwamnati ta la'akari da haka, saboda bari a sauwaƙa ma matasa masu son aure amma babu hali. Kaga an samu wannan ƙauri, Alhaji Kalgo, ka samu 250,000 ko 300,000 ko 400,000, ba ga jiki ba, ba ga jaka ba, me zai hana ku haɗa kai da ita amarya ku yi wani abu mai sheku?
Kwarai gaske.
To kaga magana wai ciyarwa ko wani abu, sai in su, kamar na ce, in gogon naka batal ne.
Haka. To masha Allah. Mun ji wannan. 'Yan kwanukan da suka shuɗe, ainihin kun gudanar da wani rangadi. Wannan rangadin ya zo na faɗakarwa da kuma wayar da kan al'umma, wanda ainihin waɗanda Allah ya ƙaddarci suka gani sun gan ku a yankin Zuru, kuma nan ma gida an gan ku a fadar mai martaba Sarkin Gwandu, Alhaji Muhammadu Ilyasu Basari, shugaban majalisar sarakuna ta jiha. Shin menene makasudin wannan rangadin?
Eh, Alhaji Kalgo, ka rage ma rangadi ɗinmu ƙarfi da faɗi.
Shi nake son aika bani bayani.
Eh, to naka ka tsaya ga jihar Kebbi da kuma gidan mai martaba. Wannan rangadi da muka fara, a Abuja muka fara shi. Kuma makasudin yin shi, idan ka lura, duk jami'ai masu kula da harkokin watsa labarai na ofishin mai girma gavna,
Haka. Da suka hada da
wanda suka hada da kwamishinan watsa labarai, shine jagora. Sannan akwai masu ba da shawara, kamar ni kaina, advisor on communications, akwai advisor na media and publicity, akwai advisor na faɗakarwa da wayar da kan jama'a, akwai advisor na new media, sabuwar hanyar sadarwa.
Sannan akwai sakataren watsa labarai na mai girma gwamna.
Na mai gida gwamna.
To kacokal haka muka yi dunkule, muka tashi muka tasan ma Najeriya. Don na ɗaya mu yi godiya ga kafafen watsa labarai na gida da na waje irin gudunmuwar da suke ba gwamnatinmu, gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin shugabanci ko jagorancin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Bayan mun yi godiya, sai kuma mu yi musu, kuma mu nemi wasu hanyoyi da za mu haɗa kai da su don mu inganta wannan ayyukan da suka yi muna. Ka gane?
Da kuma kyautata hulɗa.
Kyautata kuma hulɗa tsakaninmu da su. Kaga ba wai za mu dinga waya ba ne ko mu ce ku zo Birnin Kebbi, ka tashi ka zo ka za, a'a. Bayan kun yi mana aiki kuma mun gamsu, amma muna son a ƙara faɗaɗa aikin nan, a ƙara samun danƙon zumunci tsakaninmu. Shi yasa muka yi takanas ta Kano, muka same su har gidajensu.
Masha Allah.
Muka je muka bayyana musu ƙudurinmu, ga abin da muka yi, mun gamsu, amma muna son ƙari, kuma a hito da hanyoyi da za wannan ƙari na ƙara faɗaɗa, ka gane, a yawaita, a yayata ayyukan mai girma gwamna a duniya. Kuma alhamdulillahi.
A matakin ƙasa kenan.
A matakin ƙasa.
To da
mun tayi Abuja, ina zuwa, duk gidajen talabijin, NTA, Channels, TVC, Global, duk mun ziyarce su.
Duk dai wata kafa wadda ta amshi sunanta.
BBC, Radio France, ka gane, duk mun tafi. Ka gane, FRCN, ka gane, mun tafi. Ka gane, Voice of Nigeria, muryar Nigeria, duk mun tafi.
To da aka dawo gida fa?
Ina zuwa. Kuma bayan duk jaridu wanda suke da headquarter a Abuja, This Day ne, a banda This Day, a Blueprint, ka gane, da Blueprint, ka gane, da Leadership, da Daily Trust, ka gane, duk Abuja suke. Kuma cikin gidajen talabijin mun tafi a gidan rediyon ga na namu na ɗan gida, ka gane, Ta da I Afirka, ka gane, mun tafi headquarters su. Jaridu kamar na ce maka, duk manya-manyan jaridu su Authority, ka gane, duk waɗanda ke headquarter mun tafi. Kuma ma'ana kamar na ce maka, to ba wai gidajen watsa labarai kawai muka yi ta neman alfarma ba, har da dattawa 'yan jihar Kebbi masu kishin jihar Kebbi wanda ke cikin birnin tarayya, ko ba 'yan siyasa ba.
wannan ke can zaune,
Mun yi son ma mu yi magana da waɗanda ba 'yan siyasa ba, kada su yi magana a ce ai siyasa ce. Waɗanda su tsaya su yi nazari, dattawa ne, shin ya kuka ga kamun luddan Ƙauran Gwandu? Kuma alhamdulillah, duk inda muka je sai hamdala, sai dai shawarwari waɗanda ba a rasa ba. Amma in dai magana aiki ce tsagaron shi ƙasa, sun ji, waɗanda suka gani sun gani, saboda ba mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin yayata ayyukan mai girma gwamna a faɗin duniya. To kaga da muka gama da can, sai muka dawo gida.
Aka dawo gida.
Da muka dawo gida, sai muka fara da Zuru. Wajen ƙasar Zuru muka tafi, muka ga irin ayyukan da aka yi, muka ga sarakuna kamar mai martaba Sarkin Danko, mai martaba Sarkin Dabai da mai martaba Sarkin Wasagu, don mun gansu. Sannan karewa da karau, mai martaba Sarkin Zuru, shugaban majalisar sarakunan ƙasar Zuru, Zuru Emirate, duka mun je, sun yaba kuma sun yi roƙo kuma sun ba da shawara. To sannan muka dawo nan gida, fada mai martaba Sarkin Gwandu, muka je, ba mu kanmu ba, har da gwamna da al'umma, ya muna huɗu ba. Ya ce ai shi gwamna bai zai iya tuna ba da ya ga mutum mai tunani, mai ladabi da biyayya ga magabata kamar Ƙaura. To kaga sarki ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba mu ran zai magana siyasa ba. Shi da ya faɗi abin da ya sani ne a Ƙaura, a matsayin shi na Ƙauran Gwandu. Kaga wannan ya zo ya wuce. To kuma muka dawo har yanzu, in za ka yi tunawa, a yau ma mun zo nan da ku gidanku, headquarter ta Skyline, don mu kawo irin wannan ziyara. Kuma mun je IMS mu kai wannan ziyara. Da farko mun kai rediyo, mun kai Kebbi Rediyo, mun yi wannan ziyara. Mun je Radio Najeriya, Equity FM, mun yi wannan ziyara. Mun je Equity TV, mun je ziyara. Mun je Ƙaura Talabijin. Mun duk wani ɗan gidan rediyo ko talabijin ko jarida da ke cikin babban birnin jiha, mun kare nasu, mun yi godiya, kuma mun nemi a haɗa kai a ci gaba, kuma mun faɗakar da su inda muka tasamma. Mu muna da abun haɗi, ga su nan ƙasa. Ka gane? To su hankali, akwai waɗanda baki gare su, amma babu abu a ƙasa. Kuma ba wai ba su samu daman yin abu a ƙasa ɗin ba ne, amma da suka samu daman sai suka aje abubuwan da suka kamaro, ka gane? Da wanda ake zargi sun yi handama, daga su sai ɗiyansu. To mu ko Ƙaura na da abin da zai faɗi ya gwadi ƙarara a cikin jihar Kebbi.
To, masha Allah. Da kuka kammala wannan, shin akwai wani tsari wanda kuke akai? Sabili da mun yi maganar yankunan masarautu guda biyu, ainihin ta Gwandu ɗin ma ba a yi da sauran manyan wurare ba. Yanzu za a ci gaba kenan?
Za a ci gaba. Ai da muka je Abuja, muka dawo birni na Kabi, muka sha ruwa, muka sake nika gari, muka tasamma Iko.
Kuka ɗura ruwa salka.
Muka ɗura ruwa salga.
Sai Iko.
A salga, in ka ce salga wasu wurare.
Salka.
Salka. Ka bambanta. Salka da salga.
A daban-daban nan.
Yawa, to ka bambanta.
Ita salka daban take.
Ita mece ce salka?
Da fata ake yin ta, fatar bunsuru, sai a tsura ruwa ciki. In an ka tsura sai a rataya.
Sai a rataya, sai a yi miya.
Kuma sun zama firiji.
Sun yi sanyi.
Ƙwaran gaske.
To sai muka koma Muka tasamma Iko.
Inda aka tai da su.
Amma kada ka manta da muke Abuja, mun tsallaka mun kai Kano, sannan muka dawo Kaduna. Ka gane?
To, masha
Duk dai aiki guda. To amma kamar da kace masarauta, ai nan ma ba mu gama ba. Nan gida, saboda ku nan Skyline yau muka zo a yi wagga rana muka bayyana ku. Akwai saura. Sannan mun gama, yanzu the next thing wanda za mu yi, za mu ta sama Argungu. Sannan mu koma Yawuri. Yawuri ba za mu yi saurin zuwa ba saboda rasuwar da aka samu kwanakin nan.
Haka shi.
Duk dai faɗaɗa ayyukan gwamna ne, mu sake tunatar da mutane, sannan mu yi godiya, sannan mu yi roƙo a ci gaba da ba gwamna Ƙaura goyon baya.
Haka. To, da ya kasance muna yan sauran mintoci, na so mu yi magana ga wani babban bigire. Ina ganin lokaci ya karato wanda an yi kusa a buga kuge na yaƙi, kuge yaƙi kuma na neman zaɓe. Shin wani irin tanadi na kuka yi game da fita ga wannan al'amari?
Alhamdulillah.
Don shi wancan wannan ainihin tafiya ta Salmandau, to ita kuma wancan, to akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata ainihin sulke da buke duka a dogo a fita fage yaƙin neman zaɓe.
Eh, to Alhaji Kalgo, Abin da ake ciki, mu mun da shiri.
A ake ciki. Ta shirin shiga ruwa tun tudu aka yi ne.
Mun gama. Mun shiga ruwan, mun hito. Kuma mun hito tas, kuma da ƙwarjini. Ka gane? Da ƙarfin gwiwa, da roƙo Allah. Abin da sani ce maka haka.
Ina sauraren.
Tun da Ƙaura ya hau gwamna yau shekara kusan 3 da suka wuce, ba abin da yake sai kyautata rayuwar al'umma, haɓaka tattalin arzikin al'ummar jihar Kebbi ta hanyoyi daban-daban. Hanyoyi ne, ka fahimta? Ɓangaren gona ne, ka fahimta? Kiwon lafiya ne, ilimi ne. Ka gane ko? Sannan samar da abu aiki, kayan aiki, sannan samar da jari na matasa da mata don su zama masu cin gashin kansu. Ko ina kuma aikin mu yana nan. To ka san ita siyasa, an ce ne for the people and by the people. Democracy. To la'akari da wannan Da al'umma.
Al'umma ce domin al'umma.
To la'akari da wannan ne, gwamna Ƙaura da hawan shi, saboda mutum ne wanda ya san bukatocin al'umma na jihar Kebbi tun kamin ya zama gwamna. Saboda shi ake ce ma dakan daka shi kan daka.
Sussuki kuma tankaɗe bakin gado.
Bakin gado. To kaga shi nan yake zaune, nan ya tashi, nan ya yi ta hulɗa, mu'amala arziki da zumunci tsakanin shi da al'ummar jihar Kebbi.
Wato idan na fahimce ka, duk tsari wanda ya kamata ku yi, kun riga kun yi shi.
Mun gama tsari.
Lokaci kawai ake jira.
Lokaci kawai muke jira.
To, masha
Amma ba wai yana nuhin ba za mu shiga yaƙin neman zaɓe ba.
A ƙwaran gaske.
Amma yaƙin neman zaɓen mu zai sha bamban da wasu. Mu waiwayo za mu yi adon tahiya. Me muka yi? Ga abin da muka yi.
To, masha To, masha
Ga inda muka yi shi. Ka gane? Ba kamar wasu wanda za su shigo ba. Mai cewa za mu yi.
Akwai wata tambaya Muhimmanci.
Ina zuwa, bari sauka wagga. Ka bari sauka.
Lokaci in ya zo.
In ya zo lokaci ka riƙe ta. Iya, muna nan zuwa. Mu kamfen ɗinmu ba na ɓatanci ba ne, ba na ƙage ba ne, ba na cin zarafi ba ne, ka gane, ba na yaudara ba ne. Kamfen za mu shiga mu tunar da mutane abin da muka yi, kuma in Allah ya yarda ya ba su dama su ƙara ba gwamna Ƙaura dama ya zarce ya ninka abin da yi. So ba wai mu na alkawari ba ne.
To, masha
Kuma a sani mutane hankalinsu ya waye. Ba a yaudarar mutane yanzu. Kan mage ya waye.
To, masha
Ba ka sowa ka yi musu ƙarya ka yaudare su yanzu za ka yi musu abu, sun san ka samu dama, ka samu, amma ka yi rubda ciki.
To, masha Yanzu akwai wata magana wadda ita ce ta ƙarshe wadda nake son mu yi da kai, amma a wannan shirin. Wato al'umma suna tsinci faɗi, kuma wani lokaci sai ka ji bayani gashi na ya zo kwatsam, musamman game da halin yanayin da ake ciki na kwan gaba kwan baya na sha'anin tsaro. In yau nan wannan wuta ta mutu, can wata ta kunnu, wannan belar ta hito a daɗe, kuma gwamnati gwargwado tana irin nata al'amari yadda gwargwadon iko. Shin me za ka ambata wannan wuri?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ba kamar yadda wasu 'yan adawa suke faɗa ba cewa Ƙaura ya kasa ciwo kan tsaro. To tsaro ya wuce ƙarfin Ƙaura. Na gwamnati ne, kuma gwamnatin ta tarayya, kuma tana nan ita ma tana ƙoƙarin irin nata. Amma Ƙaura a matsayin shi na gwamna, duk mai yiwuwa ya yi. Zan baka misali. Ƙaura shi ne gwamna na farko a Najeriya, ana iya ƙalubalanta ta, wanda ya ba sojoji da jami'an tsaro goyon baya da taimakon kayan aiki don a ciwo kan wannan matsala. Ka gane, da motoci da mashin har da kuɗi. Ya nemi a ƙara yawan sansani na ma'aikata a faɗin jiha. Duk ba aikin shi ba ne, amma shi ya dukufa wannan kenan. To mai Ƙaura ya kamata yi, mai Ƙaura ne bai yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Ƙaura ya tara sarakunan arewa gaba ɗayansu, sun zo nan Kebbi. Ya ce lalurar gawa yau gare ka ne, gobe dan uwanka. Da inda ya kai da ba inda bai kai ba, mu zauna da ku a ba mu shawarwari. Kuna da muhimmancin rawa da za ku taka wajen wannan lamarin.
Wadda za ku taka.
Ya kira su. Ƙaura ya kira hafsoshin soja, sun zo nan Kebbi. Ku ne ke kula da wannan, wace hanya za mu bi mu ci nasara ga wannan ibtila'i da ya game ko ina, ba wai Kebbi ba ne kawai, amma shi ya ɗauke shi kamar duka ne. Bayan haka, Ƙaura ya kira dattawa na jiha da 'yan siyasa wanda ba siyasa ba. Ku ne nan, 'yan uwanku ne, ɗiyanku ne, ƙannanku ne, jikokinku ne, zuri'a ku ce. Ina za mu je, me shawara? Su ba sun ba shawara. Ƙaura ya kira gwamnoni na APC, 'yan uwan shi, ku zo ku taya mu shawara, me za mu ne, me mafita ga wannan abun. Ka gane, Ƙaura ya kira ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa, an tattauna mene mafita, kuma kuna da rawa. Sannan akwai wata ƙungiya ta mamallaka gidajen rediyo da talabijin na arewa ƙarƙashin shugabancin Ajiyan Yawuri, daga jihohi 19 sun zo Kebbi, sun tattauna da Ƙaura, sun ba da shawarwari. Alhaji, mai Ƙaura ya rage shi a barin shi. Sannan bari ga maka wanga abubuwan da Ƙaura yi yanzu, wasu hukumomi, a gafarce ni, ƙungiyar gwamnoni na arewa da sarakuna sun yi sata ansa.
Haka. To.
Kwarai. Me ya sata ansa? Abubuwan ga da Ƙaura ya yi watanni da suka wuce, yanzu shi ne suke yi. Suka ce to tunda ana fahimta, tunda Ƙaura ya gwada shi a matsayin shi shi kadai To yanzu ga mu game gaba ɗaya. Ka gane?
Sadauki, mun
mu bi mu ɗauki tsarin ƙaura bai ɗaya gaba ɗayan mu, ko Allah ya samu mafita. So magana abin ga magana tsaro, duk abin da ake ƙauraye, kuma 'yan siyasa ko 'yan adawa da Kebbi, ba da fatar baki ake maganar tsaro ba.
To, masha Haka shike.
A'a, a ganka a zahiri.
To, masha Allah. Wato idan na fahimce ka, zan rufe da wani bayani da Malam Bahaushe ke yi. Duk abin da ake, ƙauraye.
Duk mai yiwuwa.
Sai duk mai yiwuwa gwargwadon hali.
Kwarai da gaske.
Sai dai kuma sai mai hankali ka gane gurmin kwaɗo. To jama'a, bisa ga halin ƙarancin lokaci, dole za mu dasa aya sai wani lokaci in Allah ya nufi mu da kaiwa. Yanzu kan madadin ainihin wato mai ba gwamnan jiha shawara game da harkokin sadarwa da kuma tsare-tsare, Alhaji Abdullahi Idris Zuru, har ila yau Sadaukin Zuru, ni na fason shi Abubakar Gwadon jagoranci gabatar da shirin nake sallama da ku. Wani lokaci da mai duka za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Skylight Media 101 ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, tare da fatar Allah shi gwada muna wani sati lafiya. Ma'assalam.